Yanzu a cikin yaran nan marasa kunyan nan masu zagin mutane a Bauchi, wani daga cikinsu ya kamanta Annabi da damo. Damo ba dabba ba ne? Me yasa ya kamanta Annabi da dabba?
Har ila yau dai malaman addini na ci gaba da tsokaci game da ƙadiyar Sheikh Lawal Abubakar Triumph, inda a cikin wannan bidiyo za ku ji tsokacin Sheikh Barista Ishaq Adam Ishaq game da zaman da kwamitin shura suka yi da Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin.
Rayuwa akan biɗa, ana rayuwa akan biɗa. Abinda in mutum yake aikata, an kaje kace masa wannan abin da kake gaya mana asalin sa a Qur'ani da Sunna, ba zai iya faɗa ba. Yanzu ka samu duk wani ɗan Kadiriya ka ce mai da Allah ya gaya ma asalin maukibi a Qur'ani da Sunna, yaya Annabi ya irin nasa. Haka takuta, haka maulidi. Muna gane ha? Babu. Amma duk mutumin da yake ahli sunna, duk abin da ka tambaye shi akwai dalili. Ko me ka tambaye shi zai ce ma saboda Allah ya ce, saboda Annabi ya ce. Shi sa hujjar ahli sunna ba ta karewa, ba ta kare ba. Ya za a mutumin da ya zama maganar Allah ce hujjarsa, maganar Annabi sallama ce hujjarsa, ta za a kayar da shi? Shi sa za ga kiyayyar da ɗan biɗa suke wa ahli sunna a wani lokacin ta fi ƙiyayyar da ke tsakanin kafiri ya yadda kafiri yake musulmi. Saboda su abin da suke so, ƙiyayya suke kawai ta a kashe ka. Su yan biɗa burinsu su ga an kashe ahli sunna, shi ne burinsu. Za ka fahimci wannan abin ƙarara, wannan kes ɗin da yake faruwa. Ina jin da yawan kun ga inda aka je aka yi zaman shura, duk tambaya in an yi ana ba da hujja. Malam Kabiru yana gefe, ana cewa kaza kaza, sai a ɗauko littafi, dama mun tsara da shafi da kuma, sai a bayar, sai a karanta. Muna gane ha? Haka muka musu. Amma saboda ba su da kunya fa, wayan za suna da bakin magana. A cikin su akwai babban malami, an kawo magana Sakhawi. Wannan magana ta Sakhawi ta cewa akan maganar Annabi Shu'aibu da aka ce mu'jizarsa shine makahu ne ya ido ya ƙara zama makahu ya ido. Imamu Sakhawi sai yake cewa wannan ba mu'jiza bace, domin tana faruwa ga gama garin musulmi kuma yana faruwa ga arna. Ba shine irin misalin da suka ce an yi ba? To ga Sakhawi yayi. Da Allah mun gane? Wani malami ya ce a Ibn Hajar ya mutu shekara kaza, Sakawi almajirin sa ce a karama kalla. Ba wannan Sakawin ba, wani Sakawun ne na daban. Wannan tafsirin kullum ina ishara da shi cewa sunansa Tafsirul Qur'ani al-Azim na Sakhawi. A gurin karatu na yi bayani kafin ma a zo wannan muƙabala, na faɗa abin da Imam Sakhawi ya faɗa. To amma sai suka zo kuma suna wani maganganu. Ko malam, inda za a gane mutanen nan mu suke ki, ba Annabi suke so ba. Wallahi ba su da alaƙa da Annabi, kuma ba ruwansu da Annabi. Kuma hujja anan shine, yanzu a cikin yaran nan marasa kunyan nan masu zagin mutane a Bauchi, wani daga cikinsu ya kamanta Annabi da damo. Damo ba dabba bane? Me yasa ya kamanta Annabi da dabba? Amma har yanzu ba su je su protest ba, ba a ce sai an je an zauna ba, sai an kure, sai an yi kaza. Me yasa? Saboda su sun bawa kansu lasisin zagin Allah da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin su aka samu mutumin da ya kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da me? Da raƙumi. Wanda mafarkin raƙumi, malaman fassara mafarki sun tabbatar da cewa mafarkin raƙumi ba abu ne mai kyau ba. A mafiya galiban wajaje ba abu ne mai kyau ba. Amma ya siffanta manzon Allah da wannan. Har aka samu wannan professor na professor, ban ji ba ban saurara ba, wai zo yana cewa wai tunda a mafarki ne, yana kawo wani tawili na daban, wai ya shiga wani yanayi. Shi wannan yaron da ya kamanta manzala sallama da damu, shi ya fito yake cewa wai ko da bakin mutum kai mafarki bayan wanda ba Balarabe ba, ya dai faɗo ɗansu maganganu, Sai ya ce to ka sani ai da annabi kai mafarki. Kaga wannan ƙarya ne. Abdullahi dan Abbas yana nan a cikin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya. Wani bawan Allah ya zo ya ce da Abdullahi dan Abbas, ya ce na yi mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce siffanta min shi. Saboda in ka ce kai mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a tambaye ka ya sifarsa take. In ka faɗi siffar da ta tabbata a sunna, to annabi ka gani, domin shaidan bai kama da annabi. Amma in ka faɗi waɗansu sifofi wanda ba na annabi ne, to ƙarya kake, ba annabi ka gani ba. Da wannan bawan Allah ya siffanta wa Abdullahi dan Abbas, sai ya ce bawan Allah, ko da ka zauna da shi ba za ka siffanta shi sama da yadda ka siffanta shi yanzu ba. Sallallahu alaihi wasallam. Da Allah waye gani? Annabi ya gani. Amma saboda tsabagen san zuciya, mutane suka je suna faɗa wannan magana. A cikin su akwai wanda ya ce annabi eagle ne. Eagle, mai eagle da Hausa? Mikiya. Sannan ya siffanta annabi sallama da kuma hankaka. Amma duk wannan babu, ba su nuna komai, saboda me? Su burinsu kawai ahli sunna ake yi wa. Ko mu mun faɗa, in muka faɗi magana cikin falalar Allah da rahamarsa, in ka ce nuna, wallahi ba sai an ba mu minti 10 ko mun sha ruwa da hannun hagu ba. A'a, minti 2 ne ga wurin, minti 2 ga wurin. In kuna nufin kiyayya ce, to wannan wani abu ne daban. Akwai wani malami ana ce malam mai bushara, ya ban mamaki. Muna girmama shi, muna mutunta shi, amma yazo yana faɗar wani abu daban na kiyayya da gaba da ahli sunna. Ga abin da aka yi da shi a gurin muƙabala, ya kasa magana, amma yanzu ya fito yana wani sirin bahani. To shi sa nan gurin dole duk wani ahli sunna ya gode wa gwamnatin jihar Kano, ko musamman mai girma gwamna, saboda mai girma gwamna ya yi adalci. Dama kuma ca muka yi adalci, ba wai kar a ce mallam ya yi laifi, a'a, ca muka yi adalci kuma ya adalci. Adalci shine a tara manyan malamai da suka fi mu ilimi, suka fi mu shekaru, suka fi mu gogewa. Duk abin da za mu faɗa kafin a haife mu sun daga cikinsu duk sun karanta. Amma an bana tambaya ga ansa, in an mana tambaya ga ansa. Amma mutane sun zo suna hayaniyar banza da wofi, wai ba ya adalci ba, ba ya kaza ba. In ba ya adalci ba, ba gani a bidiyo ba, ba nuna ma yadda aka yi ba. Wannan abin da yake taimakon mu shine gaskiyar mu da kuma duk abin da za mu yi sai muna da madogara, ba ma shaci faɗi. Na ga wani mawaƙi da wasu suna cewa za su yi ta'addanci ko za su yi wani abu. Wato abin da suka kasa ganewa shine, wai idan ka mutu akan wannan sunna, wai mai asara? Ba na asara. Mutane suke mutu a haɗarin mota, mutane ne mutum ya je ɓara sata a kashe shi, nawa ne ke ɗaukan mace kai ta ɗakin hotel ya mutu a can, nawa ne zai tafi satar waya ko faɗin daba a kashe shi. Kai kuma sai da ka zo kana kare addini, addinin ma kana kare sunna, sai wasu suka yi ma ta'addanci. Kaga Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Wani gurin yace wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajra al-mu'minin. Kan izuko sai walladhina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum. Don na ayyuna cikin in ka mutu aljanna zaka a hanyar Allah. To kuma kawai mu saboda tun fa 1978 ake da'awar izala, da'awar sunna a garin nan. Tun zaka iya muna magana da wani babban malamin mu, wata rana mun gamu da shi, da ni da malam ya da malam Lawan, sai muke magana da shi, sai yake cewa da cikin gari irin su Rijiyar Lemu, irin su Na'ibawa, irin su Brigade, gaba ɗaya ahlus sunna a wancan lokacin ba su kai a ƙirga su da hannu ba, 10 ne, 20, 30. Muna gane ha? Yanzu ba wai ahlus sunna ba, ba wata unguwa, ba wani layi in ka shiga sai kaga masallacin ahlus sunna. Kuma in ka ganshi zaga ana cika shi, ana tsaftace shi, ana karatu mai kyau. Kalli dai wannan masallacin, ina tabbatar ma da wancan ka ne kurtu za gari ana tofa yawo, dan kazamai ne. Sannan ka zo masallacin juma'a, ka ga yadda muke da masallacin juma'a birjik.
Kuma za ka ga malamanmu na limamanmu na masallacin Juma'a matasa ne, wanda wannan zai nuna ma za a daɗe ana yi. Sannan kuma misali yadda muke da irin waɗannan zaratan, kawai sai ka zo ka ba da duka sai ya ƙyale ka. Wannan zai yiwu? Mu abin da za mu yi, za mu karantar, za mu faɗi Ƙur'ani, za mu faɗi hadisi, don wannan shine riban mu. Amma a hirɗinka da cewa za ka je gurin gidan malaminmu, a hirɗinka da cewa za ka shiga masallacinmu, a hirɗinka da cewa za ka tare mu a hanya, ba dolaye ba ne mu kawai da za mu tsaya wai kana duka na ce maka ya haƙuri. In ja ma aya wa ibadur rahmanin ladina yamshuna alal ardi hauna. A ba nan za mu ba. Bayan wa ibadur rahmanin ladina yamshuna alal ardi hauna, akwai faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Akwai wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqiftum bi. Bayan wannan akwai wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Kuma Qur'ani ya gaya mana, ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allahi ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. In sun da ke mu mun jira daɗi, dan Allah su in muka da ke suka jira daɗi. Ha, kana da jiki, muna da jiki, kana da ƙarfi, muna da ƙarfi. Abin da ya sa mu kawai zaman lafiya muke so da kwanciyar hankali, domin a daidai wannan muke yaɗa sunna take shiga ko ina. Amma kada ke muka ji zafi, kai ma muka da ke za ka ji zafi. Bambancin mu da kai, mu muna yi ne dan Allah, muna neman lada a gurin Allah. Kaifa ba abin da ke nema sai hayaniya, sai rashin mutunci. Shi yasa dukkan su zaga abin da suka iya shine zagi. Duk matasan su dake wa'azi, wallahi idan aka ce su karanta aya da hadisi su bayani, ba za su iya ba. Da haka sai ga dan ƙaramin yaro kawai sai je ya taro wani babban malamin mai yana zagi. To na roma dan kai zagi, sai mai zagi yana da makaranta ne? Kuma ko lokacin da muna yara, in kaga mutum ya fiye faɗa da na sama da shi, to rago ne. Amma yadda zaka zama jarumi shine ka gagari sa'anninka wanda suke shigaru irin naka, sai a ringa cewa ai wane yana da ƙarfi. Amma yau ka je ka taro babban mai shi ya girme ka da shekara 20, wani da shekara 30, to in yadda ke ka a ce ya zalunce ka. Amma mutane suna nan suna tsine ma albarka, baka da kunya. Allah shi da mu.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulmin baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu.